An aike shi zuwa ga mutane kenan, duniya gabaki ɗaya kuwa. Ayyunziru an shirki, kai gargaɗi game da shirka, wa yad'u ila tauhidi, kuma ka kirayi mutane zuwa ga tauhidi. Shi yasa karatun tauhidi ya fi komai muhimmanci a rayuwa. Da shi aka farkon abin da aka ɗaura ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Qum fa anzir. Menene abin da zai yi? Yayi gargaɗi game da shirka, ya kira mutane zuwa ga tauhidi. Shi yasa muna ta karatu, ana ta jin wa'azozi, har yanzu muna wayo Allah gaba da hannun mutane. Yaushe za ka gaya ma mutum kada ya zalunci, kana ta yi mai wa'azi akan munin zalunci, kuma har yanzu ya fi kowa zama azzalumi? Kana ta wa'azi akan riƙe amana, kuma har yanzu ya fi kowa cin amana. Kana ta wa'azi akan cika alƙawari, kuma ya fi kowa saba alƙawari. Kana ta wa'azi akan zamantakewa tsakaninsa da iyalinsa, ya fi kowa cutar da iyalinsa. Kana ta wa'azi akan taimakawa marayu, ya fi kowa cin mutuncin marayu. Kana ta wa'azi akan ka zama mai gaskiya, ya fi kowa ƙarya. To ko me yasa matsala kuma ayoyin Qur'ani da hadisi kake ta jawo shi, kuma har yanzu nan bai canja ba? Har yanzu al'umma ana wayo Allah. Me yasa? Ai baka karantar da shi wane ne Allah ba. Ai in ya san Allah a lokacin ne ba zai zama azzalumi ba. An kace kada yi zalunci kuma baka sanar da shi Allah da ake jin tsoronsa ake gudun zalunci ba, ai har wa yau ba zai daina zalunci. In ka ce ya zama mai gaskiya, ta ya za ya zama mai gaskiya? Bai san Allah da ya ce ya yi gaskiya ba. Ashe duk abin da za a gina dole sai an gina ne akan tauhidi. Ta yaya mutumin da bai san Allah ba, bai san tauhidi ba, ta yaya wannan mutumin kada mai wa'azi kada ya cutar da iyalinsa? Ta yaya zai ji tsoron Allah ga wannan? Bai san Allah ba, balle ya ji tsoron shi. Ai abin da yake hana mutum yin ƙarya shine sanin Allah. Abin da yake hana mutum zalunci shine sanin Allah. Abin da yake hana mutum cin haƙƙin, wato ɗaure haƙƙin wani, shine sanin Allah. Abin da yake sa mutum ya zama mai riko da amana shine sanin Allah. Abin da yake sa mutum ya zama mai adalci shine sanin Allah. To baka sanar da shi Allah ba ta fuskar tauhidi ba, ta yaya za a yi wa'azin can yayi amfani? Shi yasa ana ta yi, ana ta yi, ana ta sakin mata, ana ta cutar da mata, ana ta yi, ana ta yi, mata suna ta zuwa wajen bokaye suna cutar da mazajensu. Ana ta yi, ana ta yi, wato gashi nan ta ko'ina kamar ba a wa'azin, kuma kullum cikin wa'azin ake. To ai saboda ba san Allah ba, tauhidin ne babu. Yara ba tarbiyyantar da su akan tauhidi ba. Iyaye da yawa mutane ba su san tauhidi ba. To za ka je masallaci a yi wa'azi akan yadda za ka taimaka ma makwabtanka, yadda za ka yi zamantakewa da su, yadda za ka duk a yi ta yi, kuma gobe yanzu yanzu zai fita cutar da wani. Ai sanin Allah shi yake zama wato abin da yake kontrolin mutum. A lokacin da babu mai ganin ka, kasan Allah yana ganin ka. An ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Al-ihsan, kuma yadda ya zo a cikin hadithin Jibril, Sahih Muslim. To dole fa sai an koma an karantar da mutane tauhidi wallahi. Ba daɗi aka za a karantar. Saboda shaitan yana sanya ma mutane wani tarnaki, ba sa son zuwa wajen karatun tauhidi. Ba sa son masu karantar da tauhidi. Ba don komai ba, shaitan bai son su da alkhairi. A ta karantar da kai zamantakewar aure, ka ba da sadaka, kai kaza, an babu tauhidi shirme. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Me Allah zai da aikin ka baka da tauhidi? Me Allah zai yi da kyautatawan ka baka da tauhidi? Me Allah zai yi da ciyarwan ka baka da tauhidi? Me Allah zai yi da wato kyautatawa makwabtanka baka da tauhidi? Ba zai amfane ka ba. Dole sai da ilimin tauhidi, sanin wane ne Allah madaukakin sarki, a bar bid'a, a bar shirka, a koma ga Allah madaukakin sarki, a bauta wa Allah shi kadai. Da shi ne wallahi ake ragargaza komai da ba gaskiya ba. Da shi ne ake ragargaza komai wallahi. Amma in babu tauhidi shirme ne. In babu tauhidi shirme ne. Saboda haka ku duba abin da aka fara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Qum fa Akan me? Yunziru an shirk, yayi gargaɗi game da shirka, shine abu na farko. Wa yaɗu ila tauhidi, kuma ya kira zuwa ga tauhidi, shine bauta wa Allah shi kadai, kada haɗa kowa wajen bautar Allah maɗaukaki sarki. Wa.